Alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 42 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara wato forex trading from A to Z. Kamar yadda na saba faɗa, matuƙar ka bibiye mu a wannan course ɗin, ko da baka taɓa jin menene ake kira forex ba, in Allah ya yarda za ka kasance forex trader by the time mun gama wannan course ɗin. So a previous parts mun yi bayani game da yanda za ka yi trading breakout kuma ka yi avoiding fake out. In kun fahimci wannan, so za ku gane cewa trading breakout wato da kuma avoiding fake out yana da matuƙar mahimmanci a yayin da kake trading. So kamar yadda na gaya muku a previous video shine za ka iya ɗaukan wato breakout kawai ka riƙa trading, wato ka ajiye komai ka riƙa trading breakout kawai. Kai kam za ka riƙa hunting breakout ne, kana samun breakout sai ka yi trading. Wannan zai iya kasancewa abin da kai kawai kake yi a forex trading matuƙar ka fahimci wannan breakout ɗin. So ba wai support and resistance kaɗai ba, kowane irin strategy kake amfani da shi, breakout na da matuƙar amfani wato ka san shi, sannan kuma fake out na da matuƙar amfani ka san shi shi ma, saboda ka yi ƙoƙari ka yi avoiding nashi. Breakout za ka yi trading nashi, fake out kuma za ka yi avoiding nashi. So a wannan bidiyon, wato part 42 ɗin nan, za mu yi magana ne game da wato traders iri biyu. Wato akwai traders iri biyu a yayin da ake magana game da breakout ko kuma fake out. Akwai traders iri biyu, ba wai breakout ko fake out kaɗai ba. A yayin da kake so ka ɗauki kowane irin trade, a yayin da kake so ka shiga kowane irin trade, akwai traders iri biyu: akwai conservative trader, akwai kuma aggressive trader. Ban san ko kun gane ba. Akwai conservative, akwai aggressive. So kai yanzu in mun gama bayani game da conservative da aggressive, sai ka duba kai wanne za ka iya, wanne kake ganin ya fi. Kamar yadda na muku bayani a previous video, ni gaskiya ba aggressive trader ba ne, ni conservative trader ne. So za mu yi bayani game da kusan wane irin trader ake da shi, conservative da kuma aggressive. So number one shine mahimmancin da yasa na kawo wannan kusan aggressive da kuma conservative ɗin nan shine saboda mafi yawan mutane suna faɗawa cikin wato aggressive traders kuma ba su san cewa sun faɗa ciki ba. So dole sai ka tsaya ka duba kai kana so ka zama aggressive ne ko kana so ka zama conservative ne. So in ka san in ka duba wanda kai kake so ka zama, so wannan zai determining wane irin profit za ka iya samu ko kuma wane irin losses za ka iya samu. So ba tare da ɓata lokaci ba, menene aggressive trader, sannan kuma menene conservative trader, ko in ce wane ne aggressive ko kuma wane ne conservative trader? So kamar yadda na ce muku, traders iri biyu ne, za mu fara da bambancin su. Bambancin aggressive da kuma conservative, bari mu fara da conservative trader. Shi conservative trader wato trader ne wanda kamin ya shiga kowane irin trade sai ya jira confirmation. Kawai ka ɗauke shi a haka. Conservative trader kamin ya shiga kowane irin trade sai ya jira confirmation. Either yana trading support and resistance ne, a'a yana trading breakout ne, yana trading wato smart money concept ne, yana kowane irin analysis yake yi, shi kam sai ya jira confirmation. Baya shiga market kai tsaye kawai wai dan ya ga opportunity. Zai yi ƙoƙari ya yi prioritizing wato safety da kuma wato over speed zan ce, ko zai prioritizing safety nashi, wato yanayin da baya so ya riƙa losing kuɗi sosai, shi conservative trader kenan. So abin da yasa kuma baya so ya riƙa losing kuɗi sosai, ko kuma abin da yasa aka ce kira shi conservative, shine baya so ya riƙa losing kuɗi sosai. Don haka duk wani trade da zai shiga sai ya jira confirmation. Ba zai shiga kai tsaye kawai wai shi zai shiga trade haka kawai don ya ga opportunity ba, a'a, sai ya jira confirmation. Kuma mun riga mun yi bayani game da confirmations a videos na baya, ba wai previous ba, previous videos, ba wai video kaɗai ba. Mun yi bayani game da abun nan a confirmations. Kamar yadda muka ce, za ka yi confirming da candlestick, za ka yi confirming, misali breakout kake trading, za ka iya confirming da candlestick, za ka yi confirming da consolidation, za ka yi confirming da retest, makamancin haka. So shi a conservative trader, kamin ya shiga kowane trade sai ya yi abin da ake kira confirmation. Kun gane magana na ai? Shi kuma wato aggressive trader, shi kan ba ruwan shi da confirmation, yana samun opportunity kawai zai shiga. Kun gane magana na? Yana samun opportunity kawai zai shiga. Shi aggressive trader ba ruwan shi da wai sai ya jira wani multiple confirmation ko makamancin haka. Bari in baku misali saboda mu fahimci abun sosai. Bari in baku misali, bari in ɗauki wannan. Yanzu misali, based on this.
Misali, yanzu nan ga support and resistance, muna ta samun support, resistance, support, resistance, support, resistance, support. So yanzu sai market ya fita cikin support namu. Ai kamar yanda na yi muku bayani a previous video shi in kana so ka yi trading wato a breakout ne, yanda market ya yi breaking nan yanzu nan, me za ka yi? Ba za ka shiga kai tsaye kawai don market ya riga ya breaking nan ba, a za ka jira abin da ake kira confirmation. Sai na gaya muku cewa akwai hanyoyi da yawa da ake bi ana confirmation, so za ka yi duba previous video in baka fahimci wannan ba. So in ka samu confirmation, me za ka yi? Misali, retest yanzu, kun ga mun samu confirmation kenan, sai ka shiga. So yanzu market zai riƙa tafiya da kai. Kun gane? So shi conservative trader ne ke wannan. Aggressive trader yanzu market misali ya zo nan, sai aka samu breakout, ba ruwan shi da confirmation. Market na breaking wannan trend line, kawai shi zai shiga buy, kawai zai shiga buy. In ma fake out ne, ba ruwan shi, kawai abin zai hitting SL nashi kawai. Shi kam dai ba dai market ya yi breaking trend line nashi ba, buy ne kawai. A ba dai market ya yi breaking support nashi ba, sell ne kawai. Kun gane magana na ai? Shi aggressive trader kenan. Conservative trader kuma zai jira confirmation. Misali, ga support and resistance, support, resistance, support, resistance. Yanzu da market ya zo wurin support nashi, kamar yadda muka yi bayani da muke magana kan support and resistance, na ce muku ko ina market ya je yana taɓa support naka, ba za ka ce kawai kai dan ya taɓa support naka za ka yi buy ba. Ba za ka yi wannan ba, za ka jira confirmations. Mun riga mun koyi yadda ake gane confirmations, kun gane ai? Duk da cewa za mu zo mu yi complete wato summary game da wannan confirmation ɗin, but for now, based on abin da muka koya, za ka yi confirmation, haka ne? In ka yi confirmation yanzu nan, me za ka yi? Za ka jira confirmation sai ka yi buy. Da zaran ya zo wurin resistance naka kuma, ba za ka shiga kai tsaye don wai ya kai resistance ba, sai ka jira confirmation. Kana confirmation, sai ka sake yin sell. To shi aggressive trader, yayin da market ya zo, wato market ya zo wurin resistance nashin nan, ba ruwan shi da confirmation, kawai zai je ne kawai, boom, kawai zai je yi sell. In ma market ɗin ya zo, unfortunately ya je ya yi breakout ma, zai taɓa SL nashi, shi kan ba ruwan shi, zai fita, wato market ɗin zai fitar da shi kasuwa. So wannan shine conservative da aggressive trader. Kai yanzu sai ka tsaya ka duba wanne ne kai, wane irin trading kai kake yi. Kuma zan baku shawara ku tsaya akan conservative trader, ba wai aggressive trader ba, duk da cewa aggressive trader sun fi making profit kuma sun fi making losses. Kun fahimci magana na? Aggressive trader sun fi making profit, haka zalika sun fi making losses. But conservative trader, loss nasu na zuwa irin kaɗan ne, ba sa samun losses sosai, amma kuma profit nasu bai kaiwa profit na wato aggressive traders. Kun gane ai? So a taƙaice kenan game da wannan aggressive da kuma conservative trader. But in summary, bari mu ɗauke shi haka. Shi conservative trader, aggressive trader, misali yanzu ga setup na, an samu setup, an samu setup haka. Conservative trader, aggressive trader, dukkansu za su ga setup iri ɗaya ne. Misali, dukkansu market ya kai nan, duka conservative da aggressive trader sun ga opportunity cewa ga breakout nan, za su yi sell ne da zarar market ya yi breakout. Market ya riga ya breakout yanzu, ko kuma bari mu ɗauke shi haka. Conservative trader da aggressive trader ga su nan, ga conservative, ga aggressive trader, dukkansu su biyu sun ga opportunity a wannan wato abin nan support ɗin nan. Sun ga opportunity cewa okay, based on abin da ke faruwa, akwai possibility market zai yi breakout. Sai kuma aka yi sa'a market ya yi breakout. So shi conservative da aggressive trader, wato conservative trader zai jira yayin da market ya yi breaking ɗin nan, ba zai shiga kai tsaye ba. Kun gane ai? Ba zai shiga kai tsaye ba. Dukansu biyu, conservative da aggressive trader, dukansu sun ga cewa ga opportunity nan fa, wato market zai breaking out. In aka yi sa'a market zai breaking out, sai kuma aka yi sa'a market ya yi breakout. Dukansu biyu me za su yi? Suna jiran opportunity ne domin su yi sell. Haka abin yake. So inda matsalan yake shine shi aggressive trader, market na breaking zai shiga buy, sell kawai zai shiga sell. Ai da market ya yi retest, bai yi retest ba, akwai confirmation, babu confirmation, ba dai abin ya yi breaking support nashi ba, ko kuma ba dai abin ya yi breaking trend line nashi ba, kawai shi zai shiga sell ne. Kun gane magana na? Shi kuma conservative ba haka zai ba. Yayin da market ya yi breaking, zai jira confirmation, ya yi making multiple confirmation. Misali, retest yanzu, market na retesting, me zai yi? Zai shiga. Kun gani? Zai shiga wato sell. Kun gane ai? So yanda aggressive da conservative suke kenan. Dukansu biyu suna spotting abu ɗaya ne, suna spotting abu ɗaya ne. Misali, ga support, ga resistance, ga resistance, ga support, sai market ke support, resistance, support, resistance, support, resistance. So dukansu biyu, conservative da aggressive, sun ga cewa market ya kai resistance, kuma suna ganin akwai possibility market zai dawo support. Haka ne?
Kowa, wato aggressive da conservative, dukan suna support, suna ganin cewa market zai dawo wato a support zone. So me zai faru? Market na taɓa nan wurin, shi aggressive trader kawai zai je yi sell, ba ruwan shi, zai yi sell kawai, zai sa SL nashi a nan, babu ruwan shi, kawai zai yi sell. Kun gane ai? Shi kuma conservative trader ba zai sell ba tukun, zai jira confirmation ne cewa eh, ya tabbatar cewa wannan market ɗin lallai ba breakout zai yi ba, wato zai dawo support zone. Da zarar ya samu confirmation, ko a nan ne kawai zai yi sell, ya jira nan. So inda abin yake shine, shi conservative trader, in a ce shi aggressive trader zai yi making profit ɗin $100, shi conservative trader kila zai profiting $70 ne, saboda ai bai saurin shiga ba. Saboda shi aggressive trader yana saurin shiga, market na taɓa inda ya kamata ya taɓa kawai, ba maganan confirmation, kawai zai je ya shiga ne. Shi kuma a conservative trader kawai zai jira sai market ya yi confirming. So yayin da zai confirming market, za ga sometimes market ɗin zai riga ya wuce inda ya kamata a ce ya wuce. Kun gane ai? Zai riga ya wuce, zai ɗan tafi kaɗan sai ya samu ya shiga. So by that time kila yayi losing 10 pips, 20 pips, 100 pips ko makamancin haka. Kun gane ai? Kawai in aggressive trader zai samu riban $1000 ne, to shi conservative trader zai iya samu riban maybe $700 ko makamancin haka. Ba za su taɓa samun riba iri ɗaya ba. Sai dai kuma inda loss yake shine, conservative trader inda a ce zai je ya shiga, misali yanzu ga resistance, ga support, sai ga shi nan market na support and resistance. Yayin da ya zo nan, muna tunanin cewa dukkan mu biyu, wato conservative da aggressive, mun ga cewa market zai break out ne. Mun ga wani alaman cewa market zai iya yin breakout. Shi conservative trader, market na ɗan fita kawai sai je yayi buy a nan. Kun gane ai? Da yayi buy a nan, mu ba za mu yi buy ba, za mu jira sai market ya bamu confirmation, misali retest yanzu, sai mu yi buy a nan wurin. Kun gane ai? Shi kuma as aggressive trader zai buy ne immediately market ɗin na fita, zai buy ne. Kun ga mu kuma mun jira confirmation. Shi aggressive trader yayi buying a nan, mu kuma mun yi buying a nan. Kun ga daga nan da shi yayi buying, profit nashi, in market zai kai nan, profit nashi zai kasancewa maybe mu ce $100. Mu kuma da muka yi buying a nan, in profit namu zai kai nan, za mu ce maybe za mu samu maybe $70. Kun gane ai? But inda matsalan yake ke, abin da yasa nace ku tsaya a ga conservative trader shine inda matsalan yake. Yanzu yayin da market ya fita, babu confirmation, ba mu tabbatar cewa eh, wannan breakout ne ko fake out bane. Kawai aggressive trader ya je yayi buy. Kai da kake jiran confirmation, baka samu confirmation ba. Da market ya je haka, maimakon ya dawo yayi confirming, sai ya dawo kawai ya shigo, ya sake ci gaba da tafiya zuwa abin nan, support nashi. Kaga shi aggressive trader da ya shiga daga nan wurin, daga nan da ya shiga, kaga market zai zo ya taɓa SL nashi, ya ci gaba da tafiya. Kaga kai da baka shiga ba, ba maganan SL a wurin ka, saboda ka yi haƙuri ka jira wato a yanayin yanda market zai kasance. Kun gane me nake cewa ai? Abin da yasa nace ku kasance conservative traders kenan. Kun gane abin da nake cewa ai? So yanzu bari mu duba misali kamin mu ci gaba. Bari mu duba misali. Yanzu za mu duba breakout ne, za mu duba breakout. So yanzu let's do it this way. Kun ga muna da breakout a nan ai, muna da ɗan small, an samu small breakout, ko inda kana amfani da higher time frame ne, za ka iya kiran shi ma fake out, but mu kaddara muna amfani da small time frame ne, mun samu small breakout a nan. So yanzu, based on explanation da na yi, aggressive trader abin da zai yi a nan shine, yayin da market ɗin nan yana fita nan wurin, kawai zai je ya yi sell, zai sa SL nashi a nan wurin. Kun gane ai? Yayin da ya yi sell, me zai faru? Kaga market ya je sai ya dawo. To shi aggressive trader, conservative trader ba zai saurin sell a nan ba, zai jira sai lokacin da market ya zo nan, sai da aka samu wato retest a nan, to lokacin ne mun kuma a conservative trader za mu yi sell. Shi aggressive daga nan ya riga ya yi sell nashi. Kun gane ai? Daga nan ya riga ya yi sell nashi. Kun fahimci me nake cewa ai? So da yi sell a nan wurin, akwai possibility shi da yi sell, market na zuwa nan zai fita. Yana fita kuma zai sake jiran market na zuwa yana taɓa nan kuma, ba maganar confirmation, zai sake yin sell. Kun ga shi ya fi mu samun profit. Misali daga nan wurin zuwa nan ya samu profit maybe na $100. Mu ma ba mu ma riga mun shiga ba, ba mu shiga ma market a wurin ba, amma shi aggressive ya ma riga ya samu profit nashi. Kun gane me nake cewa ai? Ya riga ya samu profit nashi. Mu kam sai da market ya zo nan muka shiga. Da muka shiga nan kuma, ba za mu yi saurin shiga ba. Yayin da market ya zo nan, dole sai mun samu confirmation, daga nan ne za mu iya shiga. Shi aggressive trader, market na taɓa wannan layin kuma zai sake shiga. Kaga daga nan ya fara samun profit nashi kuma har zuwa nan. Kun fahimci me nake cewa ai? So aggressive da conservative kenan. Bari mu ɗauka wani misali yanzu, bari mu ɗauki wani misali. So yanzu a nan wurin, yayin da market ya zo nan, Yayin da market ya yi breaking nan wurin, shi aggressive trader daga nan zai shiga buy, kila zai je targeting nan, ya sa SL nashi a nan. So amma me kuka ga ya faru? Based on this, kun ga da market ya zo nan, me ya faru? Kun ga ya dawo zai taɓa SL nashi. Mu a lokacin nan ma bamu riga mun shiga ba ko. Kun gane magana na? Shi ai conservative trader bai riga ya shiga ba, amma aggressive trader ya riga ya shiga tun daga nan. Kuma by the time ya shiga nan, market zai dawo ya zai taɓa SL nashi, kaga yayi losing. Kun gane ai? Bari mu ɗauki wannan kuma. Shi conservative trader, yayin da market ya yi breaking nan wurin, kun gani, daga nan ba zai shiga ba, zai jira sai da market ya dawo ya yi retesting. Wato da ya dawo haka sai ya yi retesting, lokacin zai shiga. Shi aggressive daga nan ne zai shiga abin shi. Kun ga daga nan profit nashi zai fi namu, wato a conservative trader. Kai yanzu zaka iya duba, misali yanzu nan ga wani misali nan, ga wani misali abin da yasa bana so ku zama aggressive trader. Misali yanzu kuka lura nan ga wick nan, ai market ya fita nan ai. Shi conservative trader, yayin da market ya fita yaje yake zuwa saman nan, ba zai shiga ba, ba zai shiga market ba, zai jira ne sai an samu confirmation. So based on this kuma kun ga babu confirmation, market ya yi faking out ne. Da ya je sama me yayi? Ya dawo kawai ya ci gaba da tafiya zuwa ƙasa. Kun gane magana na ai? So based on this, za ga cewa conservative trader ba zai samu loss ba, saboda ya yi haƙuri ya jira. Kuma da ya jira sai abin ya yi paying out, saboda jiran da ya nuna mai cewa wannan fake out ne, ba break out ba ne. Amma aggressive trader abin da zai yi shine, yayin da market na fita nan kawai shi zai je shiga. Kaga yana shiga, kila yayi targeting nan, sai market ya zo nan kawai, boom, sai ya dawo ya taɓa SL nashi ya ci gaba da tafiya. Kun gane magana na ai? Ko kuma in ya he's lucky enough yayi targeting, maybe nan yayi targeting, kun ga ya samu TP nashi, wato yayi making profit a lokacin da mu bamu ma riga mun shiga trade ba. So yanzu kai zaka tsaya ka duba ya risk tolerance naka yake, ya risk tolerance naka yake. Kai kana iya tolerating risk sosai ko a'a, ka fi so dai ka tsaya ka yi haƙuri, wato ka samu better entry? Kun gane magana na ai? So kamar ni gaskiya bana aggressive, ban aggressive trading, maganan gaskiya bana aggressive trading. A irin nan wurin kuma za ku ga cewa based on explanation namu, aggressive trader zai je shiga a nan. Yana shiga a nan, me zai faru? Market zai dawo ya hit SL nashi ya ci gaba da tafiya. Kun ga nan wurin kuma market zai sake shiga a nan. Da ya shiga a nan, kun gani, mu ba za mu shiga a nan ba, za mu jira sai da market ya zo ya yi retest a nan. Da market ya yi retest a nan, ba za mu shiga ba sai candle ɗin na yi closing, mu nan za mu shiga. Shi kuma aggressive trader ya riga ya shiga a nan. Bayan ya shiga a wurin nan, dukan mu biyu za ga muna profiting. Kun gani, yayin da shi aggressive trader ya shiga a nan, mu kuma ba za mu shiga ba sai a nan wurin, saboda sai da market ya zo nan ya yi mana confirmation, wato retest a nan wurin. Da ya fara zuwa sama muka samu confirm retest a nan, sai mu shiga, sai mu yi targeting nan. Shi kuma ya yi targeting tun daga nan. Kaga mu in za mu samu misali $100 profit a nan wurin, shi aggressive trader zai iya samu maybe $150 ko $200 profit. Kun gane magana na ai? So bambancin kenan. I don't know if you are getting what I'm trying to say. I don't know if you are getting what I'm trying to say. So based on this, kun san cewa aggressive traders sun fi making profit kuma sun fi losing. Conservative traders ba irin su ma suna samun profit ɗin, amma losses kuma nasu baya yawa sosai. Kuma kamar yadda kuka sani, ni I usually say this: it's better not to trade than to trade and lose. Ka gane? It's better a ce baka ma shiga trade ba than a ce ka shiga trade kuma ka yi losing. Kun gane magana na ai? Wannan concept ɗina ne. It's better a ce baka shiga trade ba than a ce ka shiga ka yi losing. Gara ma ka ce, "Kai, ai da na shiga wannan trade ɗin," da ka ce, "Kai, me yasa ma na shiga wannan trade ɗin?" Kun gane magana na ai? So in baka shiga trade ɗin ba, yes, ba matsala, baka yi losing komai ba, baka yi profiting komai ba, akwai other opportunity zaka iya samu. Amma in ka je ka shiga trade fa, sai kai losing, kaga kai losing kuɗinka. Kun gane me nake cewa ai? So it's better not to trade than to trade and lose. So wannan shine game da wato aggressive da wato conservative trader. Shi aggressive trader yana jumping into wato a trade ne ba tare da yayi confirmation ba. Kawai yana ganin trade, misali nan wurin, kawai shi zai je yayi buy. Kun ga da ya buy, me ya faru? Market ya zo zai da ya kai nan yayi buy, daga nan ya sa SL nashi a nan, me ya faru? Market ya dawo ya ci gaba da tafiya, ya hitting SL nashi, kaga yayi losing kuɗi. Kun gane me nake cewa? Shi aggressive trader kenan. Yana samu duka aggressive da kuma wato conservative abu ɗaya za su gani. Wato duka wato aggressive da conservative dukansu za su ga abu ɗaya ne. Misali nan wurin yanzu, misali nan, dukkan mu biyu, kai yanzu aggressive trader da conservative trader, kun yi drawing trend line iri ɗaya, kun ga opportunity iri ɗaya, but ba za ku shiga trade a tare ba. Shine kawai bambancin. Kaga kai yanzu kun ga abu ɗaya, cewa yanzu akwai possibility market zai iya breaking misali.
Kai yanzu zaka jira confirmation. As a conservative trader zaka jira confirmation, amma shi aggressive fa ba ruwan shi ba, zai shiga ne kawai yayi targeting nan. Kaga yana shiga kuma abin zai ya zo ya hitting SL nashi. So wannan shine. So su conservative, wato aggressive traders suna yawan faɗawa ma fake out, suna yawan samu fake out. Fake out na yawan kama wato aggressive trader saboda ba su a confirmation. Kun gane ai? Suna saurin shiga market, ba su da haƙuri. Kai ma zaka iya zama aggressive fa, ba wai na ce dole dole ka zama conservative ba, but ina baku ne saboda kai ka tsaya ka duba wanne kamata ka zama. So aggressive ba maganan confirmation, sharp sharp kawai boom, abun na taɓa trend line ko yana taɓa support and resistance ko yana ganin abun ya je imbalance nashi, kawai boom, ba confirmation zai shiga trade. Kun gane magana na ai? Sai conservative shi kam yana jiran confirmation, maybe zai amfani da candlestick confirmation, irin su retest, irin dai zai use multiple confirmations kamin ya shiga trade. So confirmation ɗin nan da shi conservative trader zai yi, wannan zai ɗan ɓata mai lokaci kaɗan, zai ɗan sa ya yi losing wayansu profit a trade nashi, but babu matsala. Muƙaddara ka yi losing maybe just $50, wato ba wai ka yi failing ba, wato misali ya kamata a ce ka samu profit na $150 ne, sai ka samu profit na $100. Ya fi da a ce ka je ka shiga trade ka yi losing $50 ɗin nan. Kun gane magana na ai? So shi yasa I wouldn't recommend ka zama aggressive trader, but in ka ga dama za ka iya zama. Kun fahimci me nake cewa ai? So risk na aggressive trader, bari mu sa shi a cewa aggressive trader su suna shiga risk, komai nasu risk ne, reward nasu kuma is very very high. Kun gane magana na ai? Yanzu misali risk na aggressive trader shine is very high, is very high, reward nasu ma is high. Kun gane ai? Su kuma conservative trader, risk nasu is low saboda suna looking for better confirmation. Kun gane ai? Suna looking for better confirmation, sannan reward nasu kuma is moderate. Reward da shi aggressive trader zai samu, shi conservative trader ba zai samu ba. Mun riga mun yi bayanin wannan, ina fatan kun gane. Kawai in summary dai, in summary, shi aggressive trader yana saurin shiga, wato zai shiga market immediately ya ga abin ya je ya taɓa trend line nashi ko ya taɓa support ko resistance nashi, aggressive trader kenan. Shi kuma conservative trader zai shiga latti. Me yasa zai shiga latti? Zai shiga latti ne saboda yana jiran confirmation. Kun gane magana ai? Kun fahimci me nake cewa? In terms of confirmation kuma, aggressive trader bai tsayawa ya jira confirmation. Conservative trader kuma ba ruwan shi da wai maganar confirmation. Confirmation nashi kaɗan ne kawai, abun na taɓa inda ya kamata ya taɓa zai je shiga. Kun gane magana na ai? Sai win rate kuma, conservative trader ya fi win rate. Menene win rate? Wato ya ma zan sa Hausan ne? Kun dai gane ai. Misali winning rate, misali winning rate, inda a ce kana da nan, ya ma zan sa shi, misali ga support and resistance nan. Win rate shine misali ka samu rate cewa market ɗin zai dawo haka. Yanda, I don't know how to put this a Hausan nan, but I hope kun yi understanding win rate ɗin. Rate to which za ka yi winning trade ɗin. Conservative trader rate nashi ya fi high, amma shi aggressive trader rate nashi is very low saboda babu maganan confirmation. Kun gane ai? In terms of risk, mun riga mun yi maganan cewa risk, shi aggressive trader yana ɗaukar risk sosai, conservative trader bai ɗaukar risk sosai. Kun gane ai? Reward kuma, in terms of profit kenan, shi profit, wato aggressive trader ya fi profit. Inda a ce zai mai trade nashi zai je yanda ya kamata, ya fi samun profit. Shi conservative trader profit nashi bai kaiwa na aggressive trader. So shi kuma in terms of in kai yanzu as a beginner, the best thing for you shine ka tsaya ma conservative trader, ka tsaya ma conservative trader. As a beginner ba zan yi advising ka kasance aggressive trader ba. Kun fahimci magana na ai? Ba zan so ka kasance aggressive trader ba saboda za ka riƙa losing trade sosai. Kuma idan baka da capital sosai, ka dai kar ka zama aggressive trader, ka kasance conservative trader. So wannan shine takaitaccen bayani game da aggressive trader da kuma conservative trader. So mu je zuwa ga next video.